Me Allah ya ce a gaba? Wa yaqulun.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna mata hazal wa'adu. Waɗanda ba su yadda da lahira ba sai suke cewa a'a, alƙawarin duniya za ta ƙare yaushe ne? In kuntum sadiqina, in kun zan masu gaskiya ku gaya mana yaushe ne duniyar za ta zo ƙarshe. Sai Allah ya ba da amsa.
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Ma yanzuruna illa sayhatan wahida. Sai Allah ya ba da amsa. Kaga su suna tambayar mata, yaushe. Allah bai ba su wannan amsa ba saboda ya riga ya ɓoye amsar. La yujalliha li waqtiha. A'a, Allah ba zai bayyana lokaci ba. Saboda haka su sun ce mata hazal wa'adu, yaushe ne alkawarin duniya za ta tashi? Sai Allah ya ce a ga yadda za ta tashi, ba ta da wahala. Tashin duniyar ba shi da wuya a wajen Allah. Ma yanzuruna illa sayhatan wahida. Babu abin da mutane suke jira face ƙara ɗaya. Ƙara ce sau ɗaya ta akhudhuhum, za ta kama duk inda ɗan adam yake, wa hum yakhisimuna, a lokacin da mutane suke hada-hada. Kaga kenan babu ma wanda yake tsammanin duniya za ta ƙare a lokacin duniya za ta ƙare. Shi yasa Allah ya ce a lokacin da mutane ke hada-hada, ai idan kasan duniya za ta tashi a yau, wallahi ba za ka je kasuwa ba. To sai Allah ya ce hum yakhisimun, alamar ma za a tashi duniyar za ta ƙare a yau babu wanda zai sani sai Allah. Saboda haka guda ɗaya ce ƙarar kuma za ta kama kowa. Allah ya ce ta'khudhuhum, Allah za ta kama duk duniya, wa hum yakhisimuna, a lokacin da mutane suke hada-hada. Fala alamata lahum, ba ta da wata alama. Lokacin da mutane suke husuma, yaqtasimuna fi amri duniya, ana hada-hada min al-bai'i wa shira, ana ta cinikayya, wani yana sayarwa, wani yana saya, wa takallamuna fil majalisi, wasu sun tafi wurin hira, ana zaune ana tattaunawa, wal aswaqi, wasu suna kasuwa. Kuma wannan sai ya dace da hadisin manzon Allah, domin akwai hadisin Abu Huraira, sahabbai da suka ruwaito hadisin kamar mutum uku ne. Wannan riwaya ta Abu Huraira ta fi inganci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala taqumanna sa'atu, sa'ar ƙarshe za ta tsaya, wa qad nashara ar-rajulani sawbahuma bainahuma. Mutum ne ya tafi kasuwa, yana so zai sayi jallabiya, zai sayi tufafi. Mai sai da tufafi ya buɗe tufafin, kai kuma ka ɗaga kana dubawa, ana ciniki, wannan launin kake so ko ba shi ba, wannan ƙirar kake so ko wani, wannan saƙar kake so ko wani, nawa kuɗin? Manzon Allah ya ce ana wannan ciniki kawai sai ƙarar ta bayyana. Manzon Allah ya ce fala ya tabaya anihi, ba su gama maganar cinikin ba, ba za su ƙarasa ba. Ƙarar tana tabbata, mai sayarwa bai ce na sayar maka ba, mai saya bai ce na saya ba. Manzon Allah ya ce kuma wala ya tsuyanihi, ba su ma naɗe kayan ba. Ai kaga inda a ce an baka dama a matsayinka na mai shago, tun da ka ji ƙarar tashin duniya sai ka ce bari naɗa dilar, ba mamaki a lahira ma za a ci gaba. To bai ma naɗe dilar ba, in ji manzon Allah. Wala ya tsuyanihi, bai ma naɗe ba. Sai annabi ya sake ba da misali. Wannan misali ke nuna maka zai zo ne kwatsam, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, bal ta'atihim bagta. Allah, annabi ya ce wala taqumanna sa'atu, sa'ar ƙarshe za ta tsaya, wa qadin sarafa ar-rajulu bi labani likhatihi, mutum ne yana da awakai, ya tafi ya tatsa nonon awakan, ya samu madara, madaran yana hannunsa, fala ya ta'amuhu, bai iya ɗaga madaran ya kwankwada ba, sai ga ƙarar ta faru kuma shikenan kwanansa ya ƙare. Sai manzon Allah ya ba da misali na uku, wala taqumanna sa'atu wa huwa yulitu hawdahu.
Sa'ar ƙarshe za ta tsaya a lokacin da mutum ya je tona rami, don Larabawa sukan tona rami a gefen rafi wanda za a tara ruwa saboda idan raƙuma sun zo su sha. Saboda haka irin wannan rami idan an tona shi akan yi mai daɓe, a yi masa abin da saboda ruwan kar ya tsotse. Manzon Allah ya ce to mutum ne ya tona irin wannan ruwa saboda raƙumansa, ya gama tonawa ga raƙuman za su gangaro, fala yasqi fihi, bai iya shayar da raƙumi guda ba, sai ga ƙara ta bayyana, don haka kwanansa ya ƙare. Manzon Allah ya ce wala taqumanna sa'atu, sa'ar ƙarshe za ta tsaya, wa qad rafa'a ukulatahu, kai ne an kawo ma abinci, ka gutsuru loma, ka ɗaga, gashi za ka sa a baki. Manzon Allah ya ce fala ya ta'amha, kafin ka sa a bakin wannan ƙarar ta ƙarshen duniya ta tabbata. Manzon Allah ya ce to ba za ka sa wannan lomar a bakinka ba, saboda haka ba za ka ci abincin ba, kwananka ya ƙare. Wannan hadisi na Abu Hurairah yana Sahih Bukhari, babu khurujin nar, yana hadisi na 7120. Haka nan Sahihu Muslim yana babu idza tawajaha al-muslimani bi sayfihima, hadisi na 157. Kaga kenan Allah ya tabbatar mana ba wai muhimmin abu shine musan ranan lokaci da ya rage ba. Allah ya ɓoye yawan shekaru da suka rage ma duniya, bai gaya ma kowa ba, bai gaya ma kowa ba. Muhimmin abu shine ta same ka da shiri. Allah ka samu shirya kafin zuwanta. Mai Allah ya ce a gaba?
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Fala yastati'una tawsiyatan, ba za su iya barin wasiya ba. Idan har ƙarar ta tabbata, ba ka da ma lokacin da za ka iya barin wasiya. Ka gaya ma wani da Allah ina barin wasiya, idan na mutu in ka je gida a yi kaza. Allah ya ce wala ila ahlihim yarji'una, ba ma za su iya komawa gidajensu ba. Saboda haka idan aka yi wannan, aka ji wannan ƙara na ƙarshen duniya, babu wanda zai koma gida. Idan ƙarar ta same ka kana ofis, to daga nan sai dai ka tashi a kiyama. Idan ƙarar ta same ka kana kasuwa, haka ne. Wanda ƙarar ta same shi yana gona ba zai koma gida ba. Allah Maɗaukaki ce wala ila ahlihim yarji'un, komawa gida ga iyalai ma ba za su yi ba. To hadisin Abdullahi bin Amrin ya zo da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abdullahi bin Amrin yana da tsawo, shi ma ya zo da bayani irin hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yunfakhu fi suri, za a yi busa cikin ƙaho, fala yasma'uhu ahadun, babu wanda zai ji wannan busar, illa asgalitan, face ya karkata kansa saboda sauraro. Kaga kenan duk wani ɗan adam zai ji. Wa rafa'alitan, mutum zai karkatar da kansa kuma zai ɗaga kai. Kaga tunda an ce za a ɗaga kai, ƙarar za ta zo daga sararin samaniya. Ƙarar da za ta dalilin tashin duniya, wannan ƙaran za a ji ta ne daga sama. Wannan ya zo ta bayanin manzon Allah. To sai ya zo da hadisi irin na Abu Huraira, kamar yadda Abu Huraira ya bayyana, idan aka ce wannan ƙara ta tabbata, to take mutane suke mutuwa, babu wanda zai iya komawa gida, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To a nan sai manzon Allah ya ce thumma yursilullahu aw yunzilullahu mataran. Idan aka yi wannan ƙarar, duniya ta zo ƙarshe, babu sauran mai rai, Allah zai saukar da ruwan sama. Shi wannan ruwan saman da Allah zai saukar, ka annahu tillu. Wannan ya zo a wannan riwaya ta Abdullahi bin Amrin, ya ce ka annahu tallu, wato kamar raba, yanda ka san raba haka wannan ruwa zai zo. Saboda ka ita raba kamar yayyafi ne, ruwa ne mara ƙarfi wanda zai sauka. To Annabi ya bayyana wannan ruwan da za a yi kamar irin ruwan da ake yin sa a ƙarshen dare, minar rutuba, wanda shi ake kira raba. Fatasbutu minhu ajsadul adam, fatumbitu minhu ajsadun nasi. Dalilin wannan raba sai jikin mutane ya tsiro, mutane za su tsiro kamar yanda kasan tsiro yana fitowa daga ƙasa. Thumma yunfakhu fihi ukhra.
Sannan sai a sake busa na biyu, in ji manzon Allah. Fa'idahum qiyamun yanzurun. Da zaran an yi busa na biyu, sai ga mutane gaba ɗaya sun mimmike suna kallo, suna jiran hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma yuqalu, idan aka yi busa na biyun nan, za a riƙa cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, halumma ila rabbikum, ku zo zuwa ga Allah mahaliccinku. Ya ku mutane, ku zo zuwa ga mahaliccinku. Za a yi ta wannan kira, za ka ga mutane na fitowa daga kaburbura, suna fitowa, kuma wannan mai kiran yana cewa waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsatsai da su, za a musu tambaya kafin kowa ya je makomarsa. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babun fi khuruji Dajjal, riwayar Abdullah bin Amrin, hadisi na 2940. Kaga Allah ya bayyana mana busa na farko, to sai ya kawo busa na biyu kuma.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Wa nufika fi suri, za a sake busa cikin ƙaho. Kaga an samu busa biyu kenan. Fa idahum min al ajdathi, sai gashi mutane na fitowa daga kaburbura. Idan aka ce al ajdathu, ma'anarsa al qubur. Wannan kalmar ta zo sau uku a cikin Alqur'ani. Misali a Suratul Ma'arij, in ka dubi Suratul Ma'arij aya ta 43, yawma yakhrujuna min al ajdathi, yawma yakhrujuna min al ajdathi sira'an, ranar da mutane suke fitowa daga kaburbura da sauri. Saboda haka idan aka ce me ma'anar yansilun da ya zo a Suratu Yasin, al-Imam Zajjaji ya ce yansilun shine Allah ya fassara a Suratul Ma'arij, yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, mutane za su fito daga kaburbura da gudu, suna gudu, ka annahum ila nusubin yufidun. Kaga kenan yana gwada cewar ba wai a hankali mutane ke fitowa daga kabari ba, a guje ne za a fito da gudu saboda amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. In ka dawo Suratul Qamar aya ta 7, Allah ya ce yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir, mutane za su fito daga kaburbura kamar fari da suke warwatsuwa. Yanda ka san idan aka yi ruwan farko zaka ga kwari na fitowa daga ƙasa, ko da wuta ce zaka ga ƙwaron nan ya doshe ta ya faɗa. Wannan misali ne na yadda mutane za su fito daga kaburbura a ranar tashin kiyama. Mutane za su fito ne a firgice, za su fito a razane, a cikin tashin hankali. Allah ka saba mu ba ne. Me suke cewa?
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Qalu, zaka ji suna cewa ya wailana, kai canmu, man ba'asana min marqadina, wa ya tada mu daga makwancinmu. Wannan ya nuna cewar idan mutum ya mutu ya san ya mutu. Matattu sun san sun mutu. Kaga da aka tada suke ce a waye tada mu daga makwancinmu, ashe sun san suna mace. Kuma duk wanda ya tashi da irin wannan kalma, to babu shakka ya tashi da nadama. Hadha ma wa'ada rahmanu, wannan shine abin da Allah mai rahama yayi alkawarinsa, wa sadaqal mursalun, kuma manzanni sun yi gaskiya. Wannan shi yake nuna cewa daga cikin mutane waɗanda za su fito daga kaburbura da yawa za su fito ne a razane, a firgice, amma kar ka ɗauka kowa ne, a'a babu. Al'abrar, mutanen kirki ba sa fitowa daga kaburbura a cikin razana. Wannan za ka gani a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban, kamar misali a Suratul Anbiya aya ta 103, la yahzunuhumul faza'ul akbaru wa tatalaqahumul mala'ika. La yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ikatu haza yawmukum allazi kuntum tu'adun. Allah ya ce wannan firgita mafi girma. Saboda haka da wani zai tambaye ka wace firgita ce mafi girma a halittar Allah, ka gaya masa ranar tashin kiyama. Wannan shine ake kira alfaza'ul akbar, mafi girman razana, mafi girman tashin hankali shine lokacin da mutane za su fito daga kabari. To amma muminai fa, Allah ya ce la yahzunuhum, la yahzunuhum, ba su samun bakin ciki, Ba su samun damuwa. Kai ba ma haka ba, kana fitowa daga kabarin sai ka tarar da mala'ika yana jiranka. Kana fitowa sai mala'ika ya ce, haza yawmukum allazi kuntum tu'adu. Kaga ranan aljannan kenan yau ne, ka dan yi haƙuri, tsayuwar ba daɗewa sai ka tafi kawai. Allah ka samu ne. Saboda haka mutanen kware ba su da wannan tashin hankali. Wannan ka dubi tafsirin Abubakar Aljazairi inda yake fassara wannan aya, ya ce inda nafkhatu saniya, wannan yana aukuwa ne a busa ta biyu. Nafkhatul ba'si, wannan busa ta biyu ita ce ake kiran busar tashi daga mutuwa. Fa innahum yaqumuna min quburihim, a lokacin muminai ke fitowa daga kaburbura, aminina gairu kha'ifina, suna da amana ba su da tsoro. In ka dawo suratul hadidi, nan ma Allah ya tabbatar mana da wannan albishir, aya ta 12. Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Mumini da mumina idan sun fito daga kabari, wallahi jikinsu haske yake, damansu haske, hagunsu haske. Nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, ta gabansu da damansu. Me Allah yake ce musu? Bushrakumul yawm, albishirinku a yau. Kaga wannan shi ya nuna abin da mala'iku suke gaya musu. Tatalaqahumul mala'ikatu haza yawmukumul lazi kuntum tu'adun. Anan kuma Allah ya ce bushrakumul yawma jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Sai Allah ya ce zalika huwal fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma, Allah ka samu dace da shi. Mai aya ta gaba.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Allah maɗaukake ce in kanat illa sayhatan wahida, ai ba ta zama face ƙara ɗaya tak. Fa idahum jami'un ladaina muhdarun, sai ga sunan gaba ɗayansu sun halarta a gare mu. Gaba ɗaya ‘yan adam da an yi wannan ƙarar ɗaya tak, Allah ya ce to duk ‘yan adam za su haɗu a gabanmu. Kaga wannan ya gwada maka babu abin da ke da wahala ga Allah. To wannan sura in ka dubi yadda Allah ya jera bayanin nan, kai ka gane busa guda biyu ne. Busa ta farko ta mutuwa ne, ita ce Allah ya fara kawo mana akan saiha ta farko. Da ya kawo saiha ta biyu fa, sai ce fa idahum jami'ul ladaina muhdarun, sai ga su gaba ɗayansu masu halarta a gabanmu. In ka dubi Fathul Bari, a Fathul Bari mujalla na 11 shafin 377, Ibn Hajar yake cewa qad sabata fi sahihi Muslim, kamar yadda muka karanta hadisin al-Imam Muslim riwayar Abdullah bin Amrin, wannan hadisin ya tabbata annahuma nafkhatani. A cikin wannan hadisi na Abdullah bin Amrin, annabi ya tabbatar busa biyu ne kawai, busa biyu ne kawai za a yi a ƙarshen duniya. Ƙara sau biyu ne zai tabbata a ƙarshen duniya. Ƙara ta farko ta ƙarewar duniya, ƙara ta biyu ta farkon lahira. Wallazi zahara fil Qur'an, kuma abin da ya nuna ya bayyana cikin Alqur'ani kenan, anna Israfila yunfikhu fi suri marratayn. Mala'ika Israfilu shi yake busa ƙaho. Sau nawa zai busa? Alqur'ani ya nuna cewa sau biyu ne. Al'ula ya hasul biha sa'aqu, idan yayi busa na farko to wannan busan mutuwa ne gaba ɗaya, illa man sha Allah. Wasaniya, idan ya sake busa na biyu, ya hasul biha alba'su, a dalilin wannan sai mutane su tashi daga kaburbura. To wannan fahimta ita ce mafi inganci, ita ce zaka samu a suratu Yasin, kuma ita ce Allah ya kawo bayaninta a suratu Zumar. Domin a suratu Zumar aya ta 68 Allah ya ce wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Kaga ya faɗi na farko, idan aka yi busa cikin ƙaho, duk wanda ke sama da ƙasa zai mutu, sai wanda Allah ya nufa, sai wanda Allah bai yi nufin zai mutu ba shine kaɗai ba zai mutu ba. To sai Allah ya ce me? Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Sai a sake busa a wannan ƙahon. Ashe kaga ƙahon da aka yi busan farko shi ɗin ne da za a sake busa da shi busa na biyu, domin cewar Allah thumma nufikha fihi, kaga kenan asuri na fari ɗin Wa nufikha fi suri, ya ce thumma nufikha fihi. Kaga ya gwada cewa ƙaho ɗaya ne ake busa. Idan an yi busa na farko, duniya ta ƙare. Idan an yi busa na biyu, ƙiyama ta tsaya. Shi yasa Allah ya ce fa idahum qiyamun yanzurun. To wannan ƙarar busan da mala'ika Israfilu yake yi, ƙaran shine Allah ya kira shi as-saiha a suratu Yasin. As-saiha, amma ba suna ɗaya ya samu ba. Kamar misali, in ka dawo suratun Nazi'ati, Allah ya kira shi da, ya kira busar farko ya ce annafkha. Busa na biyu Allah ya kira shi arradifa, shine ya ce yawma tarjufur rajifa tatba'uha radifa. Kaga inda Allah ya ba mu kowanne suna. A suratu Yasin Allah ya kira shi da saiha, tsawa ce, ƙara ce. Sannan da a suratu Nazi'ati Allah ya ce arrajifa, mai girgiza, saboda wannan ƙarar tana girgiza halittun Allah. Sannan kuma Allah ya kira ƙara ta biyu da suna arradifa. Arradifa ma'anarta mai biyo baya, saboda da an yi wannan ƙara ta farko, to abin da ke tsakaninsu wannan iko ne na Allah kaɗai, halittu ba su nan. Saboda haka sai wannan ƙara ta biyu ta zo kafin nan za a ci gaba da rayuwa. A wannan tsakanin ne Allah Maɗaukaki yake tambaya limanil mulkul yauma, yau kuma waye mai mulki, baya ga cewar babu sauran halittun Allah gaba ɗaya an mutu, illa man sha Allahu, akwai waɗanda Allah bai kaddara sun mutu ba, babu shakka. Ta wannan tsakanin Allah ke tambaya wake da mulki a yau, sai Allah ya ba mu kansa amsa ya ce lillahi alwahidul qahhar. Akwai hadisai da suka zo da bayani akan cewar busan nan guda biyu ne. Mun kawo hadisin Abu Huraira, mun kawo hadisin Abdullah bin Amrin. Hadisin Abu Huraira riwaya ta biyu ya tabbatar da busan da za a yi guda biyu ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bainan nafkhataini 40. Manzon Allah ya faɗi haka. Manzon Allah ya ce tsakanin busa biyu, ashe kaga guda biyu ne. Tsakanin busar ƙaho biyu 40 ne. Sai sahabbai suka ce, almajiran Abu Huraira suka ce, ya Aba Huraira, 40 yawman, kana nufin kwana 40? Abu Huraira ya ce abaitu, na kin ba da amsa. Kalu suka ce 40 shaharan, ko kana nufin wata 40? Kalu sai ya ce abaitu, na kin ba da amsa. Kalu suka ce 40 sana, kana nufin shekara 40? Kalu sai ya ce abaitu, na kin ba da amsa. Abu Huraira ya ki faɗa, shi dai ya ce Annabi ya ce tsakanin busan farko da na biyu 40 ne. Sai Abu Huraira ya ci gaba da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yunzilullahu minas sama'i ma'an, sai Allah ya saukar da wani ruwa daga sama. To wannan riwaya ta Abu Huraira sai ta bambanta da wancan riwaya da muka karanta ta Abdullahi bin Amrin. Dan a wannan riwaya ya ce fayambutuna kama yambutul baqlu, mutane za su riƙa toho kamar yadda duma ke toho. Kala yake cewa walaysa minal insani shay'un illa yabla. Duk wani abin da ke jikin ɗan adam, idan ɗan adam ya mutu yana ruɓewa. Idan aka ce mutum ya mutu, sassan jikinsa suna ruɓewa, illa azman wahidan, sai dai ƙashi ɗaya. Shine ake kira ajabu zambi, ƙashin da yake ƙarshen wato ƙasan bayan ɗan adam, shine ƙashi na ƙarshen ƙasusuwan gadon baya. Wannan shi ake kira ajabu zanabi. Wa minhu yurakkabul khalqu yawmal qiyama. Wannan ƙashin ba zai taɓa ruɓewa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga wannan ƙashin ne za a ɗora halittar ɗan adam a ranar tashin kiyama. Saboda haka shi zai zama kamar iri, daga wannan ne wato ɗan adam zai tsiro. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, kitabu tafsir, inda yake fassara aya ta suratu Zumar. Ya kawo shi kuma a babu ma yunfakhu fi suri, yawma yunfakhu fi suri fata'tuna afwaja, inda yake fassara wato amma in ka dubi hadisi na 1935. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu ma bainan nafkhataini, hadisi na 2954. Kaga wannan ya tabbatar hadisin muttafaqun alai. Manzon Allah ya tabbatar da cewa busa biyu ne, busan farko sai kuma na biyu. Annabi ya ce tsakanin busa biyu ɗin nan 40 ne. Amma Abu Huraira ya ƙi ya bayyana shin shekara 40, wata 40, kwana 40, ko me ake nufi. In ka dubi Sharhun Nawawi ala Sahih Muslim a mujallar na 9, Shafi na 343, al-Imam Nawawi ya ce ja'at mufassara min riwayati ghairihi. Abu Huraira ya ki fassarawa, amma an samu sahabin da ya fassara. Wani sahabi kuma ba riwaya ta al-Imam Muslim ba ya fassara dadewar da za a samu a tsakanin busa na farko da busa na biyu 40 sanatan, shekara 40 ne. Saboda ka tsakanin duniya da lahira tazaran shekara 40 ne. Don haka wannan ƙashi da yake jikin ɗan adam, akwai riwayar da ta zo da manzon Allah yake cewa kullu ibni adama ya akuluhu turabu, duk jikin ɗan adam ƙasa na cinsa. To sai manzon Allah ya ce illa ajabu zambi, sai dai ƙashi na ƙarshen gadon bayansa, minhu khuliqa, da wannan ƙashin aka halicce ka, wa fihi yurakkabu, kuma da akan wannan ƙashin za a ɗora halittar ka a ranar tashin kiyama. Wannan riwayar ita ma ta inganta daga manzon Allah, tana Sahihun Nasa'i hadisi na 2077 da kuma Sahihul Jami hadisi na 4508. Kaga wannan ya tabbatar Allah ya halicci kowane ɗan adam. Akwai iri iri na halittar ɗan adam. Kamar yadda ka san in ka tafi gona za ka yi shuka, za ka je da iri ka watsa, duk amfanin da aka samu ƙarƙashin wannan iri ne. Saboda haka duk wani ɗan adam da ka sani akwai ƙwayar halittansa. Wannan hadisin shi ya tabbatar mana da haka. Wannan ƙwayar halittan a kanta aka gina ka a nan, in kuma ka mutu duk jikinka zai ruɓe, amma wannan ƙwayar halittan ba za ta canza ba, ba za ta ruɓe ba. Manzon Allah ya ce a kanta ne za a ɗora ginin sabuwar halittanka a ranar kiyama. Akwai riwayar da ta zo kuma har yanzu wanda manzon Allah yake cewa inna fil insani azman, a jikin ɗan adam akwai wani ƙashi, la ta'kuluhu al-ardu, sai manzon Allah ya ce ƙasa ba ta cin wannan ƙashin abadan, in ji manzon Allah. Fihi yurakkabu yawmal qiyama, wannan ƙashin a kansa ne za a ɗora halittar mutum a ranar kiyama. Ƙalu, sai sahabbai suka ce ayyu azmin huwa ya Rasulallah, wane ƙashi kenan? Sai manzon Allah ya ba da amsa ajabul zanabi. Manzon Allah ya ce shine ƙashin da yake ƙarshen gadon bayan ɗan adam. Rawahul Bukhari wa Muslim. Wannan riwayar ita ma muttafaqun alaiha. Ya zo a babu ma bainan nafkhatain na al-Imam Muslim hadisi na 2955. Kullu ibni adama ya akuluhu turabu, duk wani abu da ke jikin ɗan adam ƙasa za ta ci shi. Sai manzon Allah ya ce illa ajabu zanabi, sai dai ƙashin da yake ƙarshen gadon bayan ɗan adam. Wannan ƙashi da yake ƙarshen gadon bayan ɗan adam ƙasa ba ta cinsa. Khuliqa, ya ce minhu khuliqa wa fihi yurakkabu, daga wannan ƙashin aka fara halittar ɗan adam, kuma akan wannan ƙashin za a ɗora halittar ɗan adam a ranar tashin kiyama. Wannan riwayar mata inganta, tana Sahihu Targhib hadisi na 3574. In ka dubi Fathul Bari, Ibn Hajar a mujallar na 11 shafin 370 ya kawo hadisin al-Imam al-Baihaqi. Da ya kawo hadisin sai Ibn Hajar ya ce bi sanadin qawiyyin, wannan hadisin isnadinsa yana da ƙarfi, an Ibn Mas'udin mawqufa. Wannan hadisin ya zo daga Abdullahi bin Mas'ud, amma bai isa ga manzon Allah ba. Amma ba shakka Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan magana. Ka san ku Abdullahi bin Mas'ud ko a zamanin Annabi yana cikin malamai, babban sahabi ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce taqumu sa'atu ala shirarin nasi, sa'ar ƙarshe za ta tsaya ne akan mafi sharrin mutane. Allah ka saba mu ba ne. Summa yanfuhu malakun fi suri, daidai lokacin da mala'ika zai busa cikin ƙaho, a wannan lokaci babu mutanen kirki a duniya, mutanen banza ne. Wasuru qarnun, sai Abdullahi bin Mas'ud ya fassara ya ce asuru da kaji Allah ya faɗa wani ƙaho ne, shi wannan ƙahon baina sama'i wal ardi, yana tsakanin sama da ƙasa. Wannan ƙaho baya nan duniya, ƙahon yana nan, Allah ya halicce shi, ya ba ma wannan mala'ika. Fala yabqa khalqun fis samawati wal ardi illa mata. Da zaran mala'ika ya busa wannan ƙaho, duk wata halitta da take sama da ƙasa za ta mutu, illa ma sha rabbuka, sai dai akwai abin da Allah ya riga ya nufi. Waɗanda Allah ya nufin ba za su mutu ba, ba za su mutu ba. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce thumma yakunu bainan nafkhataini ma sha Allahu an yakuna.
A tsakanin busa biyu ɗin nan za a samu tsawon lokaci wanda Allah kaɗai ya barwa kansa sani. Thumma yursilullahu ma'an min tahtil arshi, Allah zai sako wani ruwan sama daga ƙarƙashin al'arshi. Shi wannan ruwan sama maniyan ka maniyyin rijali, ya ce wannan ruwan saman maniyyi ne, sai ya ce kamar maniyyin maza, wato ruwan sama yana da kauri. Wa laisa min bani adama khalqun fil ardi, idan aka saukar da wannan ruwan babu wani ɗan adam da yake cikin ƙasa illa minhu shay'un, dama can akwai ragowar halittansa, wannan ƙwayar halittan da take ƙasa. Fatan butu jismanuhum wal humanuhum, sai ka ga jikin mutane na tsiro kamar yadda ka san shuka ke fitowa, nama yana tsiro min zalikal ma'i, saboda wannan ruwan saman da aka yi mai kauri. Kama tumbitul ardu min sara, kamar yadda ka san ƙasa take fitar da shuka idan an samu ƙasa mai dausayi. Bayan Abdullahi bin Masud ya faɗi wannan, sai ya karanta aya ta 9 ta suratul Fatir, wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha. Allah shine wanda yake aiko iska, wannan iska take kore girgije hadari, sai Allah ya ce sai mu kore wannan hadari mu shayar da matacciyar ƙasa da ruwa. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, kaga mun raye ƙasa a bayan ta mutu. Da Allah ya faɗi wannan sai ya ce kadhalikan nushur, kamar haka tashi a kiyama zai kasance. Tunda Allah ya ce kazalika, wallahi ya nuna cewar misalin iri guda ne. Yanda kaga shuka ke tsirowa, haka ɗan adam zai tsiro a ranar tashin kiyama. Wannan ya zo a cikin Alkur'ani, ya zo ta bayanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma yaqulu malakun bayna sama'i wal ardi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce to sai wani mala'ika ya tsaya a tsakanin sama da ƙasa. Fa yanfukhu fihi, wannan mala'ikan zai sake busa. Fatantaliqu kullu nafsin ila jasadiha. Wato waɗannan jikuna sun riga sun yi tsiro, amma sun tsiro babu rai. A lokacin da wannan mala'ika ya yi busa, sai rayuka su riƙa tahowa suna shiga cikin waɗannan jikuna. Fatadkhulu fihi, rai zai taho daga inda Allah ya aje shi, sai kaga ya shiga jikin wannan wanda ya tsiro. Wannan rai ya zo ya shiga jikin wannan, wannan rai ya zo ya shiga jikin wannan. Abdullahi bin Mas'ud ya ce thumma yaqumuna, sai kaga mutane suna miƙewa. Fa yahyawna hayyata rajulin wahidin, za su rayu wato kamar rayuwar mutum ɗaya. Qiyaman li rabbil alamin, saboda tsayuwa ga Allah mahaliccin talikai. Wannan bayani na Abdullahi bin Mas'ud bai jingina shi ga manzon Allah ba, bai jingina shi ga manzon Allah ba, amma hadisi ne wanda ya inganta kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, yana Fathul Bari, yana littafin al-Imam al-Baihaqi, kuma yana Kitabul Musannaf na Ibn Abi Shayba, mujallad na 21 shafin 283, yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, zaka gani a mujallad na 4 shafin 496. Wato matsala aka samu, idan kana duba littafin aqida zaka tarar da cewa an samu saɓani a tsakanin malaman sunna. Shin busa da za a yi a ƙaho a ƙarshen duniya guda nawa ne? Guda nawa ne? Waɗanda suka tabbatar busan da za a yi guda biyu ne, su ne mafi yawan malaman hadisi. Kaga akwai al-Imam al-Qurtubi ma a littafinsa at-Tazkira, ga Ibn Hajar da ya kawo bayaninsa a cikin Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 369. Malaman hadisi mafi yawa suna rinjayar da wannan fahimta akan cewa busa biyu ne, kamar yadda ayoyin nan suka bayani ga aya ta surat Yasin da muka karanta. To amma duk da haka akwai malaman da suke ganin busan da za a yi guda uku ne. Akwai manyan malamai waɗanda suke ganin busa uku za a yi a ƙarshen duniya. Na ɗaya ana kiranta annafhatul faza'i. Sun ɗauki wannan busa na farko shine busan razana. Busan razana. Wannan abin da yasa aka kira shi busan razana saboda duk mutane za su hankalinsu zai tashi. Sannan za a sake busa. Wannan busa na biyu suna kiran shi nafkhatu sa'aqi.
Shine busan da idan an yi mutane za su mutu. Wa nafhatul ba'si, sannan za a sake busa na uku. Idan an yi wannan busa na uku shine mutane za su fito daga kaburbura. To kaga busa uku kenan. Busa na farko na razana, ai abin da yasa Allah ya ce razana ba mutuwa bace. Amma idan aka kira busa da cewa as-sa'iqu fasa'iqa man fi samawati, kaga wannan busa yana gwada cewar busa ne na mutuwa. Don haka ashe busan farko na tada hankali ne, busa na biyu na mutuwa ne, busa na uku na tashi ne. To akwai Ibnul Arabi daga cikin waɗanda ke da wannan fahimta da kuma Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya yana ganin busa guda uku ne za a yi. Za ka gani bayaninsa a cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 4 shafin 260. Haka nan Ibnu Kasir bayaninsa yana Albidayatu an-Nihayatu fil Fitan wal Malahim, littafin da ya rubuta na alamomin tashin kiyama, yana juz'i na farko shafin 253. Akwai al-Imam Safarini wanda yake da littafin Lawami'ul Anwar al-Bahiyya, yana mujallar na shafin 161. Me hujjar da ta sa suke cewa busa sau uku ne? Suna kafa hujja da aya ta 87 ta Suratul Namli: wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Sai Allah ya ce wa kullun atawhu dakhirin. Suna karawa da wannan aya. Wannan aya ita take nuna cewar an-nafkhatul ula ita ce nafkhatul faza'i. Allah bai ce za a mutu ba, Allah ya ce fa fazi'a, halittun sama da ƙasa za su razana. Da sannan suna amfani da wani hadisi kuma wanda ya zo ta riwayar Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yunfakhu fi suri salasu nafakatin, za a yi busa sau uku ne a cikin ƙaho. Amma wannan hadisin bai inganta ba. Don haka Ibn Hajar ya kawo dalilan a cikin Fathul Bari da kuma al-Imam al-Baihaqi. Kamar misali a Fathul Bari zaka gani a babu nafkin suri, yana mujallar na 11 shafi na 369. Ibn Hajar ya kawo dalilan duka yake nuna cewa ba su inganta ba. Abin da ya inganta shine busa guda biyu ne. Kamar misali Ibn Hazmi kan ma yana cewa busan sun kai huɗu. In ka dubi littafinsa Al-Muhalla, nafkhatu imata, akwai busa na mutuwa. Ya ce wasaniya, na biyu fa nafkhatu ihya'in, busa na rayarwa. Sai ya ce to na uku fa nafkhatu faza'in, busa ta razana. Sai ya ce wannan busa ta razana ita ce wanda bayan mutane an ba da ransu kenan, Allah zai sake wani busa. Sai ce busa ta huɗu nafkhatu ifaqatin min zalikal gashi, lokacin da aka yi busa na razana kowa zai razana, to za a sake wani busa wanda zai kwantar da hankalin mutane. To shi ne Ibn Hajar ya ce wa hadha allazi zakarahu, wannan abin da Ibn Hazm ya faɗa babu ma dalilin sa, babu ma dalilin sa wadihin min alhadis, babu hujjansa ta hadisin manzon Allah. Ya ce bal abin da ya tabbata huma nafkhatani, busa guda biyu ne faƙat. Busa da za a yi a ƙarshen duniya guda biyu ne. Al'ula ya mutu biha kullu man kana hayyan, idan aka yi busa na farko duk mai rai zai mutu. Wa yughsha ala man lam yamut mimman istasna Allah, waɗanda Allah ya ce ba za su mutu ba su ma za su suma. Saboda haka babu wani mai hankali a tsakanin busan farko da na biyu. Idan aka yi busa na farko mai mutuwa zai mutu, akwai waɗanda Allah ya sa ba za su mutu ba, amma su kansu ko da shike ba su mutu ba, yugusha alaihim, za su suma. Yugusha ala man lam yamut mimman istasna Allah. To can sai a sake busa na biyu. Idan an yi busa na biyu fa ya ishu biha man mata, wanda ya riga ya mutu to zai tashi da rai. Wa yufiqu biha man gushiya alai, wanda dama ba mutuwa yayi ba su ma yayi, shi ma zai farfado. So kaga kenan wannan busa na biyu shine na rayarwa. To Allah maɗaukaki da ya bayyana mana wannan sai kawo aya ta ƙarshe ya ce
فلا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Falyawma la tuzlamu shay'un nafsun shay'a. Allah maɗaukaki ya ce falyawma la tuzlamu nafsun shay'an. A yau kaga kenan bayan an yi busa na biyu mutane sun tashi.
Sai Allah ya ce a wannan rana babu wani rai da za a cutar da shi. La tuzlamu nafsun shay'an, babu wani rai da za a cuce shi wani abu a wannan rana. Saboda haka ya nuna maka hatta kafiri, in ka cuci kafiri wallahi sai Allah ya karɓa mar haƙƙi. Don Allah ya ce nafsun, kaga ya kawo shi da nukura. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, kuma ba za a saka muku da wani abu ba face abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan ya nuna cewa zalunci ya ƙare. Wannan ita ce kalmar Allah a ranar hisabi, zalunci ya ƙare. Kuma duk mutumin da ya zalunci wallahi ya sani a ranar sai Allah ya karɓa. Wannan ya zo ta ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani, kamar misali aya ta 47 ta Suratul Anbiya, wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamah. Me Allah ya ce? Fala tuzlamu nafsun shay'a, babu wani rai da za a cuce shi komai. Sai Allah ya ce wa in kana misqala habbatin min khardali, da a ce zaluncin da za ka yi bai wuce gwargwadon ƙwayar komayya ba, a taina biha wa kafa bina hasibi. Komi ƙanƙantan zalunci sai Allah ya kawo shi a filin hisabi. A Suratul Kahfi aya ta 49, wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Dan adam da kansa yake cewa kai, wannan wani irin littafi ne, ya ƙididdige komi, duk abin da ka sani yana rubuce a littafin. Shine sai Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun tarar da duk abin da suka aikata gashi nan a halarce. Nan ma a ƙarshen ayan Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, Allah ba zai cuci kowa ba. In ka dawo Suratul Nisa'i aya ta 40, inna Allah la yazlimu misqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. A Suratul Luqman aya ta 16, Luqman yake ce ma ɗansa, ya bunayya innaha in taku misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Komi kankantar aikin ɗan adam Allah zai kawo shi a ranar kiyama. Allah ce inna Allah latifun khabir. Saboda haka yasa duk abin da mutum ya aikata zai tarar da shi a ranar tashin kiyama. Allah Maɗaukaki ba zai ƙyale zalunci ba. Allah bai barin ɗan wuta ya shiga wuta ko ɗan aljanna ya tafi aljanna alhali akwai hakkoki a tsakaninsu. Idan kafiri ya cuci musulmi sai an sa kamar, idan musulmi ya cuci kafiri sai an sa kamar. Haka manzon Allah ya tabbatar mana, wanda hadisi ya inganta, zaka gan shi a Silsilatu Sahiha a mujallar na 6 shafi na 303, zaka gani a Takhariju Zilalil Janna hadisin 514, yana Sahihu Targhib hadisin 3608, yana Silsilatu Sahiha a mujallar na 7 shafin 757. Musamman Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta littafi yake sharhi game da wannan mas'ala a littafinsa As-Sawa'iqul Mursala, in ka dubi shafi na 489, game da haɗarin zalunci ga ɗan adam a ranar tashin kiyama. Saboda haka mu kiyaye zalunci, mu kiyaye zalunci kafin mutuwar mu, saboda Allah ba zai ƙyale ba sai ya yi hisabi a tsakanin bayi, babu shakka. Allah ka gafarta mana kurakurai, Allah ka kyauta ƙarshen mu. Akwai wanda ya rubuta tambaya a jiya, ya ce ita Yasin an ce zuciyar Alƙur'ani, kuma hadisin bai inganta ba, yana da rauni. To Suratul Rahman da ake kira amaryar Alƙur'ani, ko hakan ya dace? To na Suratul Rahman ɗin shi ma hadisin munkarun ne, saboda haka shi ma ƙarya ne, babu wata amarya a cikin Alƙur'ani. Za ka gani a Silsilatu Da'ifa hadisi na 350. Tambayarsa ta ƙarshe ya ce waƙoƙi da ake yi don begen manzon Allah a harshen Larabci, kuma gashi an haɗa da kiɗa, ko ya dace? Akwai littafai da aka rubuta musamman akan kiɗa da waƙa kamar Tahrimu Alati Tarbi, in ka dubi shafin 181, abin da ya sa bege yake haramta kenan. Shi Annabi Muhammad yana da kyau a yi yabo gare shi. Ko zamanin manzon Allah akwai wasu sahabbai mawaƙa ne, Sukan rera baitoci na yabo ga manzon Allah, har ta kai ga Hassan bin Sabit, manzon Allah ya ce Allah ya ɗauke jihadin Hassanu, sauran sahabbai su je jihadi da takobi, amma shi Hassanu Allah ya ce jihadinsa harshe ne. Kaga saboda Allah ya yarda a yi yabo ga manzon Allah. Saboda ka hatta a zamanin annabi akwai waɗanda ba su da wani aiki face yabo ga annabi Muhammad. Idan mawaƙa sun ɓata manzon Allah, su kuma sai su yi kariya ga manzon Allah. To amma matsalar da ake samu, su sahabbai sun san darajar annabi Muhammad. Da yawa mawaƙan yanzu ba su san darajar manzon Allah ba. Abin da suka sani shine darajar aljihunsu. Ya za su yi waƙan da zai ba su kuɗi? Saboda haka idan ya san cewa zai kawo wani ganga mai zaƙi ya haɗa da shi, nan da nan jahilai su riƙa sayan waƙa, aljihunsa ya cika, to da ganga zai. Sahabbai ba su yi wannan ba. Saboda haka abin da ake dubawa shine yabon annabi, kar a yadda kalmar ta saba ka'ida. Na biyu, kar a samu kiɗa da waƙa da rawa. Na uku, kar a samu wuce iyaka, shine kar a ɗauki manzon Allah a kai shi matsayin Allah. Wato ya zamanto an yi yabo ga manzon Allah yadda sahabbai suka yi yabo gare shi, ana samun lada. Saboda haka duk sa'ilin da ka je an haɗa yabo da kiɗa, inda hali ka nisanci wannan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.